Wa inna kathiran minan nasi lafasiqun, sai dai fa da yawa daga cikin mutane kan fasikai ne. Da yawa daga cikin mutane suna barin da'a wa Allah, suna fita daga yin biyayya wa Allah da biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, duk kokarinka to mafi yawa daga cikin mutane ba za su yi imani ba. Mafi yawan su ne waɗanda za su bi hanyar bata. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in zaka bi yawa ne to ba za ka bi hanyar Allah ba. Saboda waɗanda suke kaɗan su ne suke kan hanyar Allah. Qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tashkurun. Kaɗan su ne waɗanda suke bin hanyar Allah. Shi yasa yanzu a cikin population ɗin duniya akwai mutane sama da biliyan 8, amma 1 over 4 ne kaɗai musulmai. 3 over 4 dukkansu, kashi 3 cikin 4 gaba ɗayansu ba musulmai ba ne. An gane ko? Amma waɗancan ɗin nan, waɗannan ɗan kaɗan ɗin, su ɗin ma daga cikinsu an haɗa ne gaba ɗaya fa duk wanda yake kan layin addinin musulunci. Su ɗin ma a cikin addinin musulunci akwai musulmi na gaskiya, akwai munafukai. Daga cikin musulman akwai waɗanda suka bi tafarkin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da shi da sahabbansa a kai, wanda suke asalin gargajiyar musulunci wanda ita Allah ya sani. Akwai kuma waɗanda suka rarraba addini, suka caccanza abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, su ɗin ma sun kasu kashi kashi su ma. To a cikin mutane nawa ne waɗanda za su samu? Shi yasa Allah ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, mafi yawa ƴan wuta ne. Ya tabbata cikin hadisi a ranar kiyama Allah zai ce wa annabi Adam, ya Adam, inna Allah ya'muruka an ta'khudha min dhurriyyatika ba'than ila an-nar. Allah yana umartar ka ya kai Adamu ka kwasa daga cikin ƴaƴanka nan jama'an wuta ka kai su wuta. Sai ce guda nawa zan ɗauka? Sai Allah ya ce masa cikin kowane dubu ka ɗauki 999 ka kai su wuta, wa wahidun ila nar, wa wahidun ila aljanna, wa ɗaya ne zai je aljanna. Kaga percentage in waɗanda za su tafi wuta ya ninninka ya ninninka na waɗanda za su tafi aljanna. Shi yasa Allah yake cewa wato wa inna kathiran minan nas, da yawa daga cikin mutane fasikai ne. Kuma mafi yawa daga cikin fasikancin da suke ɗin fiskul kufur ne, fasikanci ne irin na kafirci wanda suka gado daga wurin shedan Iblis kenan. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Don haka shedan shine wanda ya fara yin fasikanci irin na kafirci. To mutane kuma da yawa suna kan wannan hanyar. Shine wa inna kathiran minan nasi la fasiqun. Allah ya samu dace. Shine Allah yake ce mana afa hukumal jahiliyyati yabghun, yanzu shin mutane hukunci na jahiliya ne suke nema? Hukunci na jahiliya wanda ba na Allah ba shi suke so? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wannan istifham ne inkari kuma takriri. Wato wane ne yafi yin kyan hukunci wa waɗanda suke da yaƙini in ba Allah ba? Wanda yake da yaƙini yayi imani ya tabbatar da cewa ba wanda ya dace ya masa hukunci sai Allah. Bi ma'ana la ahada ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Allah shine wanda yafi kowa iya hukunci. A wurin wanda yayi imani yake da yaƙini to ya tabbatar da cewa babu wanda ya dace ya jagoranci bil adama kamar wanda ya halicci bil adama. Sannan babu wanda ya san ɗan adam, ya san kuma filosofin da ya dace da rayuwar ɗan adam da dokar da ta dace da ɗan adam kamar Ubangiji. Idan aka bar mutane su yi hukunci wa kansu, to kowane zamani sai sun sake nasu sabo, saboda zamanin da ba zai dace da zamanin yanzu ba. Domin mutanen da in suka yi hukunci, su mutanen outdated ne, don haka dole laws in su ma su zama outdated. Amma aka samu ubangijin da shi baya da zamanin da yake banta da shi, shi Ubangiji yana tare da kowane zamani kuma hukuncinsa zai dace da kowane zamani. Sannan kuma shi ya yi mutanen farko, shi ne zai yi mutanen ƙarshe, don haka zai iya yin dokar da za ta haɗe dukkan mutane gaba ɗaya. Shi sa hukuncin Allah shine wanda ya fi dacewa da kowace al'umma, da kowane mutanen kowace ƙasa, kuma da mutanen kowane zamani. An fahimta ko? Shine wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Ibnu Kathir a nan yake cewa yunkiru ta'ala ala man kharaja an hukmi Allah al-muhkam al-mushtamil ala kulli khair. Yace Allah madaukakin sarki yana yin inkari ne akan waɗanda suka ki Suka fita daga hukuncin Allah, ga shari'o'in Allah, ga dokokin Allah, dokokin Allah waɗanda suka shafi constitutional law, dokokin Allah waɗanda suka shafi criminal law, dokokin Allah waɗanda suka shafi commercial law, dokokin Allah waɗanda suka shafi family law, dokokin Allah waɗanda suka shafi dukkan aspects na law. Allah maɗaukin sarki ya riga ya saukar da su kuma a cike suke. Sai ce to Allah yana inkari ne ma mutanen da suka fita daga irin wannan, sai suka samo nasu na kansu, wanda su ne suke gani sun dace, sun fi Allah dacewa su zaɓa wa kansu abin da suke so. Annahi an kulli shar, wanda dokokin Allah su ne wanda suke hana kowane sharri. Wa adala ila ma siwahu min al-ara'i wal ahwa, sai mutum ya koma zuwa ga abin da yake koma bayan abin da Allah ya saukar na daga ra'ayoyin mutane da soye-soyen rayukansu, wal istilahat allati wada'aha rijal, da kuma waɗansu abubuwa na systems waɗanda ko theories waɗanda mutane suka zauna suka ajiye su bila mustanadin min shari'atillah, ba tare da tana da madogara daga shari'ar Allah ba. Allah yana inkari akan waɗannan ne. Wannan ayar tana inkari kenan akan duk mutumin da ya taimaka wajen ɗora wa mutane wata doka da ba ta Allah ba. Wannan dokar ƙusa ce kuma guduma ce akan duk waɗanda suke da damar da za su kawo canji, da za su kawo sauyi, da za su tabbatar da dokar Allah ita take aiki akan bayin Allah, amma sai suka canza ta, suka kawo wata dokar ta son ransu ko ta son ran waɗansu, kuma suka ce da shi za a yi aiki akan mutanen ƙasa ko mutanen jiha. Wannan ayar tana da haɗari ƙwarai da gaske, wato kauce mata. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya riƙi wata doka kuma ya kawo ta ya ɗora ta akan mutane, ya ce dole su yi aiki da ita, kuma wannan hukuncin ba ta Allah ba, ta hukunci ta jahiliya. Komin zaman mutanen da suka ƙirƙiro ta, zaman su professionals, zaman su intellectuals, zaman su wacece, Allah ya ce dukkan su jahilai ne kuma jahiliya ce. Saboda duk ilimin su wallahi tallahi ba su kai ilimin Allah ba, kuma duk yanda suka san ɗan adam sun fi sanin kansu akan wancan. Allah kuma maɗaukakin sarki shine alimun bi zati sudur, abin da yake cikin zuciyar mutum ko bai faɗa ba ko ya faɗa, Allah ya sani tun kafin ya faɗa. Sawa'un minkum man asarra alqawl wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Allah shine wanda ya san da wanda ya yi magana da wanda bai yi magana ba, Allah ya san me zai faɗa. In ka yi niyyar ka yi wata magana sai ka fasa baka faɗa ba, Allah ya san da me zaka faɗa inda ka yi maganar. Ba shine dace a ce ya gaya wa mutane hukunci ba. Sannan Allah shi ya san differences ɗin da ke tsakanin wane da wane. Ni na san bambanci da ke tsakanin ni da wani ne, amma ba dole ne in gane bambanci da ke tsakanin wane da wane ba. Ku gane jama'a, duk yanda mutum ya kai wajen wato zama intellectual, zai iya fahimtar abubuwa ne ya yi kiyasi da kansa ya yake ji, amma ba zai iya gano haƙiƙanin abin da wane yake ji a cikin ƙwaƙwalwarsa yanzu ba. Wallahi ba wanda isa yi wannan. Kamar yadda ba za ka iya gane yanzu wane yana nufin ka da mugunta ko yana nufin ka da alheri a lokacin da ya murmushi ba, ba za ka iya ganewa ba. A cikin waɗanda suke kusa da kai masoyanka ba za ka gane wane ne asalin yake son ka ba. Kai ƴaƴanka da matanka ba ka san wane ne asalin yake son ka da gaskiya, wane ne kuma yake son ka don wani abu da kake da shi ba, ba za ka iya ganewa ba. To ya za ka iya ka gane dokar da ta shafi mutane? Matanka ka kasa gane wane ne asalin ke son ka da gaske, sai daga baya ka gane kuna faɗa da wance, ashe da wance ba son ka da gaske take ba. Ƴaƴanka, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ƴaƴanka da iyayenka baka san wane ne asalin yake son ka da gaskiya ba. Ta yaya zaka yi ka gane mutanen ƙasa gaba ɗaya millions kuma ka ce wai kai ne zaka gane abin da ya dace da su? Wallahi baka isa ba. Ko likita da yake da ƙwarewa akan mutane da cututtuka, sai dai kai masa bayani sai ya yi tunani, amma ba zai iya gane asalin yadda kake ji ba. Kai ka san me kake ji, ko yana ji shi baya ji, sai dai ya kwatanta. Shi yasa in ya zo maka magani zaka gane alamar baya jin abin da kake ji. Inda yana jin abin da kake ji shi ma, da yanayin yadda zai maka magani daban. An fahimci wannan ko? Amma Ubangiji shi ya san asalin yadda kake ji, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya fi ka jin asalin yadda kake ji kai da kake jin cutar. Wallahi Allah ya fi ka sani. Saboda Allah ne yake yanke proportion ɗin yawan yanda zaka ji. Don haka ya san wannan yanda kake ji ɗin ya kai yanda yake so ka ji, ko ya ƙara ko ya rage. Ashe ya san yanda yake.